Comrade Abdullahi Gali Basaf, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Reporters na ƙasa kuma shugaban sashen gidan talabijin ɗin Kwankwasiya Reporters, ya bayyana Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin jajirtaccen da Najeriya take buƙata a yanzu. Ya bayyana hakan ne dai ta hanyar wani rubutu da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Kamar da yadda yake bayyana cewa matsalar tsaro da rikicin Boko Haram da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci karo da su a yayin mulkin shi na 2011 zuwa 2015 ba su hana sa zama zakakurin gwamnan da ya fi kowane gwamna tafi da ayyukan ciyar da wannan jiha gaba ba a nan ƙasa Najeriya. A ranar 14 ga watan Janairun da ta gabata ne dai Sanata Ali Madakin Gini ya rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ya duba na musamman kan yadda za a iya shawo matsalar tsaron arewacin Najeriya, musamman a wannan yanayi. Haka kuma ya bayyana harkar tsaro a matsayin babban aiki mafi muhimmanci, kamar yadda dokar ƙasar nan sashe na 14 sakin layi na biyu a bisa dokar tafi da mulkin ƙasar. Sannan kuma ya ƙara da cewa kawo daidaito a harkar tsaro shine babban alkawarin da shugaban ƙasar ya ɗauka yayin yaƙin neman zaɓe.
Sanata Rufa'i Sani Hanga ya bayyana yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaza a harkar tafi da gwamnatinsa, musamman yadda gwamnati ke wasarere da ayyukan da take bayarwa ba tare da sa ido ko bibiyar ayyukan ba. A ƙarshe kuma ya yaba da tafiyar Injiniya Musa Rabi'u Kwankwaso a matsayin wanda yake ganin zai iya tafi da harkokin ƙasar nan kan tafarki na gari. Sanata Rufa'i Sani Hanga dai ya bayyana haka ne a shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Prof Sani Lawal Malumfashi ya gargaɗi jam'iyyar PDP ta ƙasa akan ta kula wajen fidda ɗan takarar shugaban ƙasar zaɓe mai zuwa na 2023. Kamar dai yadda ya bayyana, jam'iyyar ta tafka babban kuskure wajen fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasar a zaɓen 2019, inda ya bayyana maimaita wannan kuskure ka iya zamowa hanyar daƙile nasarar jam'iyyar a zaɓe mai zuwa na 2023. Yanzu sai fanninmu na ababen tarihin Kwankwasiya. Masu iya magana na cewa waiwaye adon tafiya. Yau za mu tuna ɗaliban farko guda 501 da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai karatun digiri na biyu a lokacin gwamnatinsa ta biyu.
Duka-duka iya labaran da zamu iya kawo muku kenan a cikin shirin wannan rana. A madadin ni Abbas Adam Abbas, sai abokiyar aiki Asma'u Abubakar, muke cewa kusa cikin ƙoshin lafiya, sai wani makon Allah ya sa damu da alkhairinsa, amin.